Wahalil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ita ce ranar Lahadi, 9 ga watan 8, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2026, wanda ya daidai da 26 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Gashi Allah subhanahu wata'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan anguwa mai albarka ta Abiyason a cikin wannan gari na Yamai, herkwatar mulki na jamhuriyar Nijar, a wannan yanki namu na Afirka, a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Munasaba na wa'azin musulunci wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta masa. Babban malaminmu, kakanmu a addini, alƙalin alƙalai, mawallafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, Samahatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah yi masa rahama. Iyayenmu Allah ya tausaya musu, Allah ya ba su aljanna firdaus. Muna addu'a ga jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. Mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, da mataimakinsa na biyu Sheikh Talhat Abdullahi Abubakar Kantana, da sauran shugabanninmu na ƙungiya da agaji, musamman shugaban majalisar malamai na jamhuriyar Nijar, Samatu Sheikh Ibrahimu Ishaqa, da kuma abokan ayyukansa gudanarwa da agaji, da shugaban malamai na garin Yamai, wato jihar Yamai, Sheikh Suleiman Mamman, da kabinet nashi, da mu almajiransu, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Allah ka haramta mu wuta cin naman jikinmu. Taken darasinmu: dole a ci kasuwa da maƙiya. Dole a ci kasuwa da maƙiya. Yau wa'azin kuma za ku gan shi wani iri, domin ba daidai ba ne a ce wai kullum talakawa za a yi wa wa'azi, ba za a yi wa shugabanni ba, ba za a yi wa attajirai ba, ba za a yi wa sarakuna ba, ba za a yi wa 'yan kasuwa ba. Kullum wa'azi a ce akan talaka yake. A taken darasinmu ne yau: dole a ci kasuwa da maƙiya. Yau wa'azin gaba ɗaya, in Allah ya yarda, shugaban ƙasar Nijar zan ma wa'azi, General Abdulrahman Tchiani. Shi zan yi wa nasiha, domin Allah madaukakin sarki bai ware wanda za a yi ma nasiha da wanda ba za a yi masa ba. General Abdulrahman Tchiani, Allah subhanahu wata'ala ya ɗora maka mulki a hannunka a yanzu. To Allah madaukakin sarki ya aiko mu da wasu ayoyi a cikin Suratul An'ami. Allah ya ce mu karanta maka: wa kazalika ja'alna li kulli nabi wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها.
Allah ya ce
وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kazalika, kamar haka ne, ja'alna fi kulli qaryatin, muka sanya a kowace alƙarya, duk wata ƙasa da ka sani a duniya, tun daga kan Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, cibiyar musuluncin duniya, ka dawo America, cibiyar munafurcin duniya, ka dawo nan Afirka, Allah ya ce ja'alna fi kulli qaryatin, mun sanya a kowace alƙarya akabira mujrimiha, yan iskan garin, gogaggun yan iskan su ne manyan ƙasar, su ne manyan ƙasar. Saboda haka General Abdulrahman Tchiani, ba abun mamaki ba ne Allah ya jarrabe ka kana kullawa wasu na warwarewa. Ba kanka farau ba, a cikin gwamnatinka za a iya samun mujirmai waɗanda za a dinga kullawa Nijar sharri tare da su, kuma in Allah ya ji, Allah ba zai ba su nasara ba, kuma in Allah ya yarda sai Allah ya fitar da su a cikinka.
Allah ce wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabiran mujrimiha liyamkuru fiha, dan su dinga kulla makirci a cikin ƙasar. Allah ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, ba kowa suke kulla wa makirci ba sai kawunansu. Sannan wa ma yash'uruna, kuma su ba su san cewa abin kansu zai dawo ba. Alaramma akwai yar uwarta, wa kazalika ja'alna fi kulli qarya, wa kazalika
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
A suratul Furqan, idan ban manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai karar wasu. Wa qala ar-rasul ya rabbi.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wa qala ar-rasul, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rab, ya Ubangiji, inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, lalle wasu daga cikin al'umma ta sun riƙe alqur'ani abin kauracewa. Sai Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ne, ja'alna li kulli nabiyyin, muka sanya ma kowane annabi, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina, muka sanya makiyansa mujrimai. Wa kafa bi rabbika hadiya wa nasira, Ubangiji ya isa ya shiryar da su gaba ɗaya. Wa nasira, in ma sun ki shiriwa, Allah ya isa ya taimake ka akan jagorancinka. Akwai waccan wato da Allah madaukakin sarki yake cewa wato aljanu da shaidanu da mutane, yuhi ba'duhum ila ba'dhin.
يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Allah ya ce wa kazalika, kamar haka, ja'alna fi kulli qaryatin, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن.
Me suke yi?
يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Allah ya ce wa kazalika
ولو شاء ربك ما فعلوه.
Fadharhum.
فذرهم وما يفترون.
Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ne, ja'alna li kulli nabiyyin, muka sanya ma kowane annabi aduwwan shayatin linsi wal jinn, makiya abokan gaba daga cikin shaidanu da kuma wa mutane. Me suke? Yuhi ba'dhum ila ba'd, suna wa junansu wahayi sashe da sashe, zukhrufal qawli gurura. Allah ce walau sha Allahu ma fa'al, da Allah ya so ba za su aikata haka ba. Fazarhum, Allah ya ce ƙyale su, wa ma yaftaruna, da abin da suke kirkira. General Abdulrahman Tchiani, abin da Allah zai taimake ka da shi akan wannan jagoranci naka, abu na farko shine adalci. Idan Allah ya taimake ka da adalci, je ka yi kwanciyarka, ba abin da zai same ka. Kiristocin da ke Nijar, yi musu adalci. Musulman da ke Nijar, yi musu adalci. Ƙabilun da ke Nijar, yi musu adalci. Yankinka da inda ba yankinka ba, yi musu adalci. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'an qaumin.
يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Me Allah ya ce?
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah ya ce wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu. Kada ki ku da wasu mutane ta hana ku yi musu adalci. Amana ce Allah ya dora a kanka. Kuma a cikin wannan ƙasar ba musulmai ba ne kadai, a cikin wannan ƙasar ba kiristoci ba ne kadai. Tsarin Allah ne, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun
ومنكم مؤمن.
Sai dai
والله بما تعملون بصير.
General Abdulrahman Tchiani, Allah subhanahu wataala ya gaya mana huwa allazi khalaqakum, Allah shi ya halice mu. Faminkum kafirun, a cikin mu akwai kafirai, akwai kiristoci, wa minkum mu'min, akwai mu'minai masu imani, Allah ya sa muna cikin su. To idan kai wa mu'minai adalci, wallahu bima ta'maluna basirun. Idan kai wa kiristoci adalci, wallahu bima ta'maluna basirun, Allah mai gani ne. Abu na biyu, General Abdulrahman Tchiani, kar ka zamo mai kaushin hali, ka zamo mai saukin hali inda ya kamata a yi sauƙi, ka zamo mai zafi inda ya kamata a yi zafi. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa bima rahmatin min Allah.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Walau kunta.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Allah ya ce mai
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Na'am.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Maimaita masa wurin nan.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Ka ƙara maimaita masa fa iza azamta.
عزمت فتوكل على الله.
Saboda me?
إن الله يحب المتوكلين.
Subhanahu wa ta'ala yana magana da farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wa manzon Allah, fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Ai saboda rahamar Allah da Allah ya saukar a gare ka, ka zama mai lausasawa ga sahabbanka. Walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Inda ka kasance mai zafin rai, mai kaushin hali, Allah ce da sahabbai duka sun watse sun barka ya Rasulullah. Shi yasa Alfazazi da ya tashi yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fasasa bi zakal khaliqi linan wa shiddatan. Haka ake so a zama shugaba, ya zama mai taushi inda ya kamata a yi taushi, ya zama mai zafi inda ya kamata a yi zafi. Kar ka yadda kamar yadda baka yaddan ba, kar ka amince kamar yadda baka amince ba, wani ɗan iska ya zo ya rusa maka al'ummarka. Addinin Musulunci bai yadda da wannan, bai yadda da wannan ba. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa'fu anhu, in sun ma ba daidai ba ka yafe musu, wastaghfir lahum, ka roƙan musu Allah gafara, wa shawirhum fil amr, kai shawara da su a cikin al'amura. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Duk sanda kai azama za ka yi wani aiki da kake da yaƙinin kayi adalci gwargwadon abin da zaka iya, Allah ce ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Lalle Allah yana son masu dogaro gare shi. General Abdulrahman Tchiani, babban abin da zaka saka a gaba shine baiwa al'ummar ka tarbiyya. Ka taimaki wannan al'ummar su tsayi da kafafunsu wurin neman halaliyarsu, wurin bin dokar Allah da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan kyawawan ɗabi'u da jin tsoron Allah. Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Allah ce kada ku yi taimakekeniya akan sabo, akan zunubi, akan barna da ƙetar iyakar Allah. Wattaqullah. Allah ce mu ji tsoron Allah. Ƙarshen aya, inna Allah shadidul iqab. Allah mai tsananin uquba ne. Waɗannan abokan aiki, dakarun ƙasa, sojoji, General Abdulrahman Tchiani, ya haƙuri da su, ya haƙuri da su. Allah ya ce wa manzan Allah, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum.
نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا.
Amma kuma
ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah yana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil gadati. Ya haƙuri da ranka tare da waɗanda kuke roƙon ubangijin ku safiya wal ashiyi da marece, yuriduna wajha, kuna neman yardar Allah. Ya mai girma shugaban ƙasa, a haɗa kan al'umma kamar yadda kake ƙoƙari, Allah zai taimake ka. A haɗa kan al'umma, ku kuma talakawa ku ƙara haƙuri. Akwai abubuwan da za ku gani gyara ba a samun shi lokaci guda, dole sai an lallashi zuciya. Hausawa na cewa dukan talaka gyaran gari. Akwai abin da dole sai an ji ba daɗi sa'annan za a samu abin da ake so. Kowa ya sani cewa gwargwadon hali wannan ƙasar ta Nijar an samu sauyi na abubuwa fiye da da.
To abu na farko wanda za ku riƙe shine addu'a. Ku yi addu'a, Allah ya taimaki shugabanku, Allah ya ɗora shi akan daidai, Allah ya azurta shi da wuzara sidiqin. Annabi Muhammad ya ce mafi alkhairin al'umma su ne waɗanda suke yi wa shugabanninsu addu'a, shugabannin suna musu. Mafi munin al'umma ita ce wacce take tsine ma shugabanninta, shugabanninsu na tsine musu. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa da ya san wata addu'a da idan ya yi nan take Allah zai karɓe ta, ya ce da ya yi wa shugabansa. Domin idan ya yi masa ya gyaru, su ne suka gyaru gabaki ɗaya. Saboda haka waɗannan jagorori suna da buƙatar addu'a a wurinmu. Sannan akwai abu da za ka taimaki shugaba da shi. Wannan ne dalilin da ya sa aka yi shugabanni na ƙasa da mabiyansu, da na samansu da mabiyansu, har a dangana da shugaban ƙasar gabaki ɗaya. Gwargwadon hali, wannan ƙasa akwai doka a cikinta, kuma ana kamantawa. To hanya ta farko da za a tabbatar da wannan dokar shine duk abin da kasancewa za a tuhume ka a kansa, dokar a same ka a wurin. Allah ya ji kamalar Rabi'u ba dan ya mutu ba. Lokacin da za mu taso, ya ce mu tabbata duk wani abu na ƙa'ida an kiyaye shi. Kuma wannan shi ne ake haɗuwa a gina ƙasa, a taimaki al'umma. Amma da an saki al'umma sakaka, kowa ya zo ya abin da ya ga dama, to ƙasa za ta watsi, ƙasa za ta rushe. Abu na gaba, ba a zura wa shugaba ido a jira komai shi zai yi. Abin da kuka san ku za ku iya yi, ku fara kamantawa har Allah madaukakin sarki ya sa abin ya kai inda kuke so ya kai, sai a zo a yi muku abin da kuke fata. Yau da mai wannan gari bai da yi wa'azin nan ba, jama'a wa'azin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Yau da iko ba su ba mu damar mu shigo wannan ƙasar ba, za mu shigo? Wallahi ba za mu shigo ba. To su ma ikon a taimake su a wurin ayyukansu. Wannan yana cikin hanyoyin da za a bi a gyara ƙasa. Har wa yau cikin waɗanda Allah ya ɗora ana jagorantarsu akwai 'yan kasuwanni. Ku zamto masu sauƙi ga al'ummarku, ku zamto masu sauƙaƙa wa al'ummarku. Duk al'ummar da suke sauƙi, Allah zai sauƙaƙa musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama. Allah na tausayawa bayi masu tausayi, Allah na jin kan bayin da suke jin kan juna. Yanzu nan ɗan uwa Samahatu Sheikh Muhammad Rabi ya ga mai mana nasiha da wazi akan yan uwantaka. Ka siyo da arha, siyar da arha. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Duk masu jin kai, Ubangiji subhanahu wa ta'ala na jin kansu. Ku tausaya wa na ƙasa da ku, Ubangijin da ke sama zai tausaya muku. Akwai wata kalma da ake yawan faɗi, kamata kunu yuwalla alaikum, yanda kuka zamo haka jagororinku za su zamo. Idan kuna da imani da tausayi a tsakanin junanku, Allah zai sanya wa shugabanninku imani da tausayi a tsakaninku. Ya ku bayin Allah, babu da wata ƙasar da ta wuce ƙasar nan, tun da yanzu a Nijar muke. In mun koma Najeriya, babu da ƙasar da ta wuce ƙasarmu Najeriya, tun da can Allah yake son ganinmu. Duk inda kake, ka riƙe wannan wurin da kyau, domin da Allah bai son ganinka a nan, da Allah bai halicce ka a wurin ba, da kuma Allah bai baka ka yi rayuwa a wurin ba. Duk wani abu da ka san zai kawo wa ƙasa ci gaba, zai kawo wa al'ummar ku ci gaba, zai kawo wa addinin ku ci gaba, zai kawo sunna ci gaba, ka zo ka ɗabbaka shi. Addallu alal khairi ka fa'ili, waddallu alal sharri ka fa'ili.
Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu taimaki junanmu da abin da zai amfane mu nan duniya, mu ci ribar shi a nan duniya, ya amfane mu cikin kabarinmu, mu ci ribar shi a cikin kabarinmu, ya amfane mu a lahira, mu ci ribar shi a lahira. Allah yana kiran mu a cikin Alƙur'ani. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum.
ألم يان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Wa ma nazala. Na'am. Allah ya ce alam ya'ni lil ladzina amanu, ashe lokaci bai yi ga masu imani ba mutanen Yamai. Alam ya'ni lil ladzina amanu, ashe lokaci bai yi ga masu imani ba mutanen Nijar. Alam ya'ni lil ladzina amanu, ashe lokaci bai yi ga masu imani ba mutanen Najeriya. Alam ya'ni lil ladzina amanu, ashe lokaci bai yi ga masu imani ba mutanen Togo, mutanen Ghana, mutanen Mali, mutanen Arli. An takhsha qulubuhum li zikrillah, zukatan musu raurawa da ambatan Allah, wama nazala min alhaq, da abin da aka saukar mana na gaskiya. Wala yakunu kal ladina utul kitab, kar mu zamo kamar waɗanda aka ba su littafi, fa tala alaihim al'amadu faqasat qulubuhum, buri ya tsawaita a gare su, zukatansu suka bushe, wa kasirun minhum fasiquna. Allah ce mafi yawa daga cikin su fasikai, mafi yawa daga cikin su fasikai ne. To yan uwa, ai kunan muka tsaya mun yi nasiha, Allah ka ba mu ikon aiki. Abin da nake so zan yi magana akai, na shiga, ka shiga, kin shiga, ta shiga, kun shiga, mun shiga. Allah ka fitar da mu gabaki ɗaya. Wata rana ana zaune cikin Madinar Annabi Muhammad, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa zama sakaka, suna da abin yi. Sai ga wani mutumi ya taso tun daga ƙasar Yaman, ya yi shigan burtu, ya kawo hari Madina, zai kashe mai gidanmu Annabi Muhammad. Allah bai wa Sayyidina Umar sa'a, cararab suka kama shi. A kwance wannan mutumi a buɗe fuskarsa, kawai sai aka ga Sumamatu bin Usal. Sayyidina Umar ya kalle shi ya ce, Sumama, Sumama, ya ce na'am. Kai ne yau a Madina? Ya ce ƙwarai kuwa. Lafiya? Ya ce na zo in kashe mai gidanku ne Annabi Muhammad. Ya ce to ga ka a hannu, baka kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ka zo hannu, me za ka ce? Ya ce to idan kun kashe ni kun kashe Sumamatu bin Usal. Sai na Umar ya ce wannan ba zai tafi lahira ba sai manzan Allah ya gan shi. Sai na Umar ya zo ya ɗaure Sumamatu bin Usal jam a ƙofar masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sallama da annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, ya ba annabi labari. Annabi ya zo ya samu Sumama, ya ce ya Sumama, yau ga ka hannu. Ya ce eh, me ya kawo ka Madina? Ya ce na zo in kashe ka. Annabi ya ce to baka kashe ni ba, ga ka an kama ka, me za ka ce? Ya ce ya Rasulallahi, in an kashe ni an kashe Sumama ibn Usal, in kuma an yafe min zan ce na gode. Annabi ya ce idan muka yafe maka? Ya ce zan ce na gode. Sai manzon Allah ya kalli sai na Umar ya ce kun bashi abinci. Ka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai abuwa ne. Sai na Umar ya kalli manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, kai ya zo kashewa fatin daga garinsu. Annabi ya ce kun bashi abinci? Ya ce ba mu bashi abinci ba. Annabi ya ce a kawo mai abinci a bashi ya ci. Sallallahu alaihi wasallam. Sumama ya ci ya koshi. Manzo Allah ya ce to Sumama ba ka shigo musulunci ba? Ya ce ba za a shiga ba. Ba za ka shigo ba? Ya ce wallahi ba zan shiga ba. In an kashe ni an kashe Sumama ibn Usal, kuma in an yafe mun zan ce nagode. Annabi ya tafi ya bashi wuri. Sai da Sumama ya kwashe kwana 3 a daure, Za a kawo mai abincin safe, za a kawo mai na rana, za a kawo mai na dare, ya ce kat. Annabi na mai tayin musulunci, amma Sumama ya ce ba zai karɓa ba. Rana ta uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja sallar asubahi, ya karanta wata aya can ƙarshen surata Ali Imrana, inna fi khalqis samawati wal ard.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle cikin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai, wa ikhtilafil layli wan nahari, da sabanin dare da yini, la ayatin li ulil albab, akwai ayoyi ga ma'abota hankula. Sumamatu bin Usal ya ce da an biya aya ɗaya sai ji kamar an buga mun guduma a zuciyata. Da an biya aya ɗaya ce sai gaba na yanke ya faɗi. To dama a suratul Ra'adi Allah ya gaya mana afa mai ya'lamu annama unzila ilayka
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
inna ma yatazakkaru Allah ya ce afa mai ya'lamu, yanzu wanda ke sanin annama unzila ilayka min rabbikal haqq, abin da aka saukar maka daga gurin Ubangijinka gaskiya ne, kaman huwa a'ama, zai daidai da wanda yake makaho. Inna ma yatazakkaru ulul albab, abin sani masu wa'azuwa su ne ma'abota hankula. Suwaye ma'abota hankulan nan? Kamar an tambayi Allah sai Allah ya ce alladhina
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Alladhina yufuna bi ahdillahi, suke cika alƙawarin Allah. Jama'a, akwai alƙawari tsakaninmu da Allah ko babu? Akwai alƙawari tsakaninmu da Allah ko babu? A idan ma ba ku sani ba, yau za mu gaya muku. Wa iza akhadha rabbuka min bani adama
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
bayan nan an taqulu yawmal qiyama Aw taqulu innama ashraka
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Tambaye su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari wa iza akhadha rabbuka min bani adam. Bayan Allah ya halicci Annabi Adamu, duk duniya ba kowa, ban wurin baka, ba ta baka, ba mu ba su. Annabi Adamu kadai Allah ya halicca. Amma da yake Allah yana so ya nuna mana izzarsa da buwayarsa, sai Allah ya sa hannunsa mai albarka sai ya shafi gadon bayan annabi Adam. Duk wanda za a haifa a duniya sai da muka taru a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, talakawanmu da mawadatanmu, malamai da ɗalibai, sarakuna da talakawansu, da na da da na yanzu da wanda za a haifa nan da tashin alkiyama, duk sai da muka da gaban Allah. Shine Allah ya ce ka ambata musu lokacin da muka riƙe alƙawari ga zuriyar annabi Adam. Wa iza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim, tun alamu zar Allah ya tara zuriyar Annabi Adamu kaf a gabansa. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya shaidar da mu kansa, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Duk duniya gaba ɗaya ƙalubala shahidina, muka ce Allah mun.